Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a wannan aya: ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min zurriyyati Adam. Assalam. Bana dama ta mana lamuni ko na jin yau ne ta fara wannan ƙarar da ya samu dace. Waɗannan su ne annabawa waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ni'ima a gare su, min zurriyyati Adam, daga zuriyar annabi Adam, wa mimman hamalna ma'a Nuh. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa mimman hamalna ma'a Nuh, da kuma waɗanda muka tseratar da su tare da annabi Nuh alaihi salatu wassalam a cikin jirgin ruwa, wa min zurriyyati Ibrahim, da kuma waɗanda suke daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wa mimman hadaina, da kuma waɗanda muka shiryar da su, wajtabaina, da kuma waɗanda muka man sanya su suka zamanto zaɓaɓɓu. Idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Allah Maɗaukakin sarki ce idan aka gaya musu, aka karanta musu, aka tunatar da su ayoyin Allah Maɗaukakin sarki, kharru sujjadan wa bukiya, sai ya zamanto sun faɗi suna masu sujjada ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma suna masu kuka ga Allah Maɗaukakin sarki saboda irin yadda ayoyin Allah Maɗaukakin sarki suka ratsa zukatansu, suka taɓa zuciyarsu, suka kuma isar musu da saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin waɗannan ayoyi. Wannan shine taƙaitaccen bayanin da yake da alaƙa da wannan ayar ta fuskar ma'ana ta kai tsaye. Kuma jiya idan ba a manta ba mun yi bayanin akan menene abin da ake nufi da wa mimman hamalna ma'a Nuh, menene abin da ake nufi da min zurriyati Ibrahim da Isra'il, da yanda malam ya kawo mana asar na Suddi wanda ya Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi ya fitar da shi a cikin tafsirinsa, na cewa wanda ake nufi min zurriyati Adam ana nufin Idris alaihi salatu wassalam, sannan kuma wanda ake nufi da mimman hamalna ma'a Nuh ana nufin Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda daga cikin malaman tafsiri akwai da suka kawo cewa Ibrahim alaihi salatu wassalam yana daga cikin tsatso na Sam wanda yake ɗaya wa'inda cikin waɗanda yake Allah Maɗaukakin sarki ya tseratar da su a jirgin ruwan nan tare da annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'ila. Isra'il shine malamai suka ce a nan ana nufin annabawan da suke jinsin Banu Isra'ila, Musa wa Haruna wa Zakariya wa Yahya da kuma Isa ibn Maryam. Wasu ma daga cikin malamai sun saka na Maryamu a ciki, kasancewar wanda suke da ra'ayin cewa akwai matsayinta cewa matsayi ne na annabta. Sannan kuma faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa mimman hadaina wajtabaina, waɗanda muka shiryar da su zuwa ga imani. To annabawa sun samu ƙarin matsayi na musamman bayan imanin su, wajtabaina, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su cikin zaɓaɓɓun bayi ba gama gari ba, wanda ya aiko su da saƙon da yake za su isar da shi zuwa ga jinsin mutane. To a nan a jiya na yi magana na ce ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim. Malamai da dama sun tafi cewa wannan ula'ika tana da alaƙa ne da annabawan da Allah Maɗaukakin sarki ya jero labarinsu ko ambatansu a cikin wannan sura ɗin. Da abin da ya kubce min, sai wata mai sauraro ce take magana ta ce na ce ma ra'ayi na farko amma ban faɗi na biyun ba, sai muka riga da ɗan adamtaka na shige cikin bayani. Ra'ayi na biyu akwai wanda suke ganin ba wai kaɗai annabawan da aka kawo a cikin wannan surar ba, ya ma'ana ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim ta game dukkanin annabawa da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo, sai ya zamanto kawai ula'ika ana nufin gabaki ɗaya jinsin annabawa. Su kuma masu ra'ayin farko suna nufin ula'ika iya annabawan da aka faɗa a cikin nan gurin. Suka ce cikin hujjarsu wanda suka ce gaba ɗaya jinsin annabawa, suka kawo faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim, har izuwa ga inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ula'ika alladhina hadahumullah fa bihudahu muqtadi. Suka ce bayan an jero waɗannan annabawa ga baki ɗaya a jerin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya lissafa su wanda ya ambata, sai ce ula'ika allazina hadahumullah. Da haka tun da su ne wanda Allah ya shiryar, kuma a nan gurin ma ya ce wa mimman hadaina wajtabaina, ya nuna ana nufin gabaki ɗaya annabawan ne, ba wai iya waɗannan keɓantattu ba, domin akwai inda ya ce minhum man qasasna alaika wa minhum man lam naqsus alaika.
A ƙarshe da wanda aka ba da labarin da wanda ba a ba da labarin ba, dukkaninsu shiryayyu ne masu shiryarwa, dukkaninsu zaɓaɓɓu ne. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko su da shari'arsa domin ya zamanto su zamanto sila ta shiriya ga al'umma ta hanyar kira da za su yi musu da kuma ta hanyar siffantuwa da za su yi da kyawawan ɗabi'u, saboda wannan al'umma ya zamanto sun ɗauke su a matsayin jagorori kuma fitilu na shiriya. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa bihudahu muqtadi, ku zamanto kun yi ƙoƙarin ɗosanar shiriya daga gare su, domin su ne zaɓaɓɓun da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa ya aiko su domin su zamanto muku madubi a cikin al'umma. Ji abin da muka kwana a kan shi shine cewa a nan gurin kharru sujjadan wa bukiya, Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kafa hujja a wannan gaba da cewa a daidai nan gurin ajma al-ulama ala shara'iyyati sujud, malamai sun yi ijma'i akan ya halatta an hukunta ya zamanto an yi sujjada lokacin da aka zo ake karanta daidai nan gabar, saboda kwaikwayon da waɗannan annabawa da aikinsu da suka yi. To sai na ce menene sujudu tilawa, me ake nufi da shi? Shine abin da za mu tashi akan gabar shi yau. Sujudu tilawa sujuda ce wadda ake yin ta a wasu gurare na musamman a cikin Alkur'ani mai girma yayin da ya kasance ana karanta su, saboda abin da gurin ya kunsa na saƙo. Kuma malamai waɗanda suke na Alkur'ani suna ƙididdige wannan gurare akan ko dai 14 ko 15 ala ikhtilafin bainahum, wanda ba za mu shiga cikin wannan magana ba. Hukuncinta sunna ce mu'akkada inda jumhurul ulama, ma'ana sunna ce mai ƙarfi, an so ga duk wanda yake yana karanta Alƙur'ani ko kuma ana karanta Alƙur'anin yana ji, ji irin wanda yake ya tafi da zuciyarka, ya tafi da tunaninka, hankalinka ka cokan yana kan gurin, to idan an zo inda aka yi sujudi tilawa, to kai ma ya zamanto kayi wannan sujudi tilawa din. Sa'ilin da wasu malaman ma suka ce ai har ba wanda ya yi ji irin na tsayi ba, ka riska ana yi, hankalinka ya kai an karanta wannan gurin, to kai ma ya zamanto an so ya zamanto kayi wannan sujudi tilawa din. Kamar yadda kuma sujada ce wadda ba a shar'anta cewa ma'abocinta sai ya yi alwala, sai ya kasance ala tahara, ma'ana sai yana da alwala sannan zai yi ta. Wannan alal qaulin rajih. Akwai malaman da suke ganin a'a, as-sujudu juz'un min as-salah, sujada yanki ne na sallah, dan haka kuma Allah madaukakin sarki la yaqbalu Allahu salatan bighairi tahur, Allah baya karɓan sallar da aka yi ta ba tare da an yi tsarki ba, ba tare da an gabatar da alwala ba. To da haka sai suka tafi akan ra'ayin tun da sujjada yanki ce ta sallah, da haka sujudu tilawa ba za a yi ta ba sai an yi alwala. Amma dai magana wadda take tafirin jaye shine cewa wanda ma ba yi da alwala yana karanta Alqur'ani zai yi. Ba a sharɗanta kallon alƙibla ba a cikinta, amma an so ma'abocinta lokacin da zai yi ya zamanto ya kalli alƙibla, saboda ƙoƙarin yin abin da yake ya dace da abin da yake ɓangare ne na sallah, to ka bashi damar ya kasance ya tafi akan tsari ko kwatankwacin yadda ake gudanar da sallah ɗin wancan da suka ce lallai sai an yi alwala ɗin. Kamar yadda babu laifi idan sujudin tilawa ta kama a lokutan da yake an hana yin sallar nafila, mutum zai yi bayan sallar asubahi gabanin fitowar rana da kuma bayan sallar la'asar, suka ce duk babu laifi da yi. Mace alhalin tana zaune tana karatun Alkur'ani, babu hijabi a jikinta, za ta iya yin sujudu tilawa. Tana karanta Alkur'ani, tana da shigarta ta kamala, ba wai ta sanya hijabi jalbab irin yadda muke sakawa in za mu fita ba, za ta iya yin wannan sujjada din, babu laifi. Ya zo zai yi ko ya yi wannan sujjada din. Idan za ki yi ta, za ki kabbara. Idan kuma kin yi ta kin ɗago, shi ma zai zamanto za ki kabbara. Kin ga kenan kabbara guda nawa? Guda biyu. Ana yin ta idan ta kama a cikin sallah, ma'ana ma'abocin da yake zai yana cikin sallah ya zo ya karanta wannan ayoyi ko gurabe, riski guraben da yake akwai sujudu tilawa, zai yi wannan sujjada din. To amma suka ce kuma kowace sallah, sallar farilla da sallar nafila, sai dai suka ce idan ya zamana cewa mutum yana sallah ne salloli waɗanda ba a bayyana karatunsu, sallolin rana ko sallar azahar da la'asar, kuma ya riski gurin sujudu tilawa, sai suka ce to an so ya zamanto bai yi ta ba sai in idan ya kasance ya sanar da mamunsa da suke bin sa cewa zai yi sujudu tilawa din, saboda kai ya haifar da rudani a cikin sallah, domin ba su jin me yake karantawa. Lokacin da ya zo ya karanta, ya yi sujudu tilawa, wanda yake bin sa zai ɗauka an yi me, An tafi ruku'i ne, wataƙila sai ya ɗago sai ga ashe liman sujada ya, kun ga sai ya zamanto an samu ruɗani a cikin ibadar sallah. Amma in mutum shi shi kaɗai yake yin sallarsa, ko kuma a salloli waɗanda suke a salatul jahariya, to mutum zai iya kasancewa ya yi wannan a sujudi tilawa ɗin. Kamar yadda wanda kuma yake bin liman zai zamanto sai ya yi wannan sujudi tilawa ɗin. Ba za ka ce tun da nafila ba ce ba, bai zamo lallai sai na yi ba, tunda yustahabbu ce, to ni kawai bari liman shi yayi, ni ina tsaye ina darasa sai ya ji ya ɗago. A'a, za ka bi shi a yanda yake yin wannan sallah ɗin, domin inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. An sanya liman ne domin ya zamanto me an yi kwaikwayonsa a cikin abin da yake yi a cikin sallah. Da haka za ki bi wannan limami naki da yake yin wannan sujudu tilawa din. Shi yasa lokacin da ya zamanto za a ja mutane, yana da kyau wasu masallatan za ka ga ana faɗa akwai sujudu tilawa a raka'a ta farko, saboda wani ma ko ya ji, ba kowa ba ne ya haddace wurin, wani bai sani ba, kuma wani sauran shi yana can baya, ba zai riski me ake yi ba. Wataƙila har sai liman ya ɗago sai ki ga ana kai sujjada akai, sai ki ga duk sallar ta zamanto akwai rudani, wani sai ya kuma yayi ruku'i ya tafi sujjada ya kuma dawowa, sai ya zamanto sallar ta samu ƙare-ƙare. Kamar yadda kuma na faɗa ɗazu, addu'ar ana yin addu'a ne kwatankwacin addu'ar da take cikin sajjada ta sallah, ko kuma ita wannan addu'a wadda nassin ta sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Wannan shine a taƙaice abubuwan da suke da alaka da hukuncin sujudi tilawa da kuma yadda za a gudanar da ita. Wannan aya tana kunshe da abubuwa ƙwarai waɗanda suke masu ladabtarwa, masu wa'azantarwa, kuma abubuwa da za mu ƙaru da su ta fiska na abin da ya shafi ilimi. Ciki akwai maganar da al'allamatu Shinqiti rahmatullahi alaihi yake kawowa a daidai wannan gaba, yake cewa wannan aya ta in aka ɗauki wannan fassara ta cewa wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'ila, cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya shiga, sai ya ce huna akhadha al-ulama'u minhu hukman fiqhiyyan ma'rufa. Ya ce a daidai wannan gaba ɗin ta a ambaci Annabi Musa a cikin zuriyar Isra'il, malamai na fiqh sun samu hujja, sun samu madogara na wani hukunci na fiqh wanda yake sananne. Wa huwa annahu idza qala rajulun hadha waqfun ala zurriyyati, ya ce shine idan ya zamanto faɗin ma'abocin faɗi ya ce wannan waƙafi ne ga zuriyata, au ausa li zuriyatihi, ko yayi wasiya ya ce na bar wa zuriyata abu kaza, anna auladal banati yadkhuluna, cewa ƴaƴansa, ma'ana na kasancewar nasal ɗinsa, ko ƴaƴan maza ko ƴaƴan mata, to su ma za su shiga ciki. Saboda me ya ce? Li anna Isa waladu bint, domin Annabi Isa ɗan mace ne a cikin zuriyar Banu Isra'il, domin bayi da me, bayi da uba, amma aka ambace shi a cikin wa min zurriyati Isra'il, yamin ya samu kasantuwar shi cikin zuriyar Isra'il a matsayinsa na ɗan mace. Sai malamai suke kafa hujja da wannan cewa idan mutum ya zamanto ya bar wasiya, ya ce wannan abin na bar wa zuriyata, wannan abin a raba wa tsatsona, to ba za a cire 'ya'yan jikokinsa na ɓangaren 'ya'ya mata ba, za a haɗa har da su a raba wannan abin. Idan ya ce wannan waƙafi ne, na gina wannan makaranta, na gina wannan masallaci, na gina wannan rijiya, na gina wannan kaza, waƙafi ga zuriyata, har 'ya'yansa na ɓangaren ma jikokinsa na ɓangaren 'ya'ya mata za su shiga ciki, saboda su ma zuriyarsa ne a wannan ɓangaren. Bayan da wataƙila za mu iya ɗauka gama garin hukunci na cewa sai 'ya'yansa na ɓangaren jikokinsa na ɓangaren 'ya'yansa maza ba ne ba za su shiga, saboda su ne suke da alaƙa da shi ta ubuwa ta kai tsaye a matsayin su na jikoki na ɓangaren maza. Malam ya ce wa hadhihi al-mas'alatu allati haddada al-Hajjaj alaiha Yahya ibn Ya'mar, ya kawo bayanai masu tsayi akan hukuncin maganar Al-Hasan wal Husayn radiyallahu anhuma akan cewa zuriyar manzo sallallahu alaihi wasallama ne ko ba zuriyarsa ba. Yana daga cikin masailin da aka samu saɓani, har Hajjaj ya ɗauki hukunci mai zafi akan wannan a hukunci akan wannan magana ɗin. Almuhim cewa zuriya yana amsa sunan jikokin 'ya'ya mata da jikokin 'ya'ya maza, gaba ɗaya suna shiga cikin sunan zuriya. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki idza tutla alaihim ayatul rahmani, yanda Allah Maɗaukakin sarki ya jingina faɗin ayoyin nan zuwa gare sa ta sigar amfani da suna Ar-Rahman.
Malamai suka ce wannan yana daga cikin dalili da yake nuna cewa ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da suke na hukuncinsa da kuma waɗanda suke nuna tabbacin samuwarsa da buwayarsa, cikin rahamarsa ne ya saukarwa da bayi. Ma'ana jin ƙan Ubangiji shine ya sa ya saukar da ayoyin da suke ƙara baku nutsuwa da tabbacin cewa shi Allah ne. Inda bai ji ƙanku ba ta wannan fuskar, sai ya yi muku umarni kuma bai baku wata hujja wadda take za ta ƙara muku nutsuwa da aminci da kwanciyar hankali akan abin da kuka yi imani da shi ba. Da haka alama ce ta jin ƙan Allah Maɗaukakin sarki da ya saukar muku da wannan ayoyi, kamar yadda saukar da wannan ayoyi da sanya ku cikin waɗanda za su yi imani ko suka yi imani da wannan ayoyin, shi ma jin ƙai ne na Allah. Shi sa sai aka yi amfani da sunan Ar-Rahman a nan gurin madadin wani sunan, domin ka fahimci alaƙar da take tsakanin rahamar Allah Maɗaukakin sarki da jin ƙansa da kuma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar na hukuncinsa da yadda ya ƙaddari sanya wasu zaɓaɓɓu daga cikin bayansa su zamanto wanda suka yi imani da wannan hukunce-hukunce da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Kamar yadda kuma wannan aya kacokan ɗinta tana ƙara nuna mana sharaf ɗin annabawa, matsayinsu da girman sha'aninsu da darajarsu a gurin Allah Maɗaukakin sarki, da kuma yadda dai har wa yau kai mai sauraro, duk yadda Allah Maɗaukakin sarki ya datar da kai da yin abin da yake na daidai, duk yadda Allah ya datar da kai da imani, kada ka ɗauka wayanka ne ko dabararka. Hadahumullahu, Allah ya ce ya shiryar da su, wa mimman hadaina, da duk wanda muka shiryar. Ya nuna shirya ta wace ce? Ta Allah Maɗaukakin sarki ce. Waɗannan su ne takaitattun bayanai da Allah da za mu ƙara akan wannan aya insha Allah ta'ala. Malama, sai a karanto mana ayoyi na gaba domin mu ci gaba bi iznillah.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fa sawfa yalqawna ghayya. Sai wasu mamaya waɗanda suke sun maye gurbin su bayan su ya zamanto suna cikin waɗanda suka tozarta sallah, adaa'u salata wattaba'u shahawat, kuma suka biye wa sha'awace sha'awace duniya da sabon Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce fa sawfa yalqawna ghayya, to ba da dadewa ba za su haɗu da mummunan sharri da mummunan sakamako. Illa man taba wa amana wa amila saliha, Allah ya ce sai fa face waɗanda suka yi tuba, suka yi imani, kuma suka aikata aiki na ƙwarai, fa ula'ika yadkhuluna aljanna, to waɗannan za su shiga aljanna, wala yuzlamuna shay'a, sannan kuma ba za a yi zamanto an tauye musu komai ko an zalunce su game da abin da yake za a ba su na sakamako ba. Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi a wannan aya ayoyi ya ce lamma zakara ta'ala hizbas su'ada'i, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci ɓangare, ya ambaci ƙungiya ta waɗanda suke wanda za su samu sakamako na jin daɗi. Sun samu sakamako na jin daɗi tun a duniya domin sun rayu rayuwar muminai, rayuwa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da aminci, wanda su ne annabawa alaihi salatu wassalam, wa man ittaba'ahum, da wanda suka bi bayan su, bin bayan su ta hanyar yin aiki na ƙwarai kwatankwacin wanda annabawan nan suka yi, min alqa'imina bi hududillahi wa awamirihi, wannan ce na daga cikin waɗanda suke masu tsayawa akan iyakoki da dokokin Allah Maɗaukakin sarki da umarninsa, almu'addina fara'id Allah, waɗanda suke masu sauke faralin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musu, attarikina li zawajirihi, waɗanda suke suna barin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hane su da shi. Zakara annahu, sai ya ba da labarin cewa khalafa min wasu mutane, wasu nau'i na mutane sun biyo bayan waɗannan ɗin nan da suke nagartattu, ai qurunun ukhar. Malam ya ce yana nufin wani ƙarni na mutane. Me aikin su? Adaa'u salata, sun kasance suna masu tozarta sallah. Fahum lima siwaha min alwajibati adya. Malam ya ce to a faɗin haka Sai ya ba da saƙon in dai har an tozarta sallah, to abin da yake ba sallah ba, ba ma an fi tozarta shi, domin sallah da abin da take da shi na ƙarfin hukunci, na nauyin hakki akan bawa wanda ya imani da Allah, idan har ya tozarta ta, to kuma me zai tsira? Li annaha imaduddini wa qawamuhu. Malai ce domin ita ce tushen addini, rukuni ce cikin rukunai kuma mafi ƙarfin rukuni. To in ka tozarta wanda yake yafi ƙarfi, ragowa kuma sai abin da hali yayi. Wa khairu a'malil ibadi, mana ya ce da kuma mafi alkhairi ko cikin mafi alkhairin ayyukan bayi da za su yi mawa Allah madaukakin sarki. Wa aqbalu ala shahawati dunya wa maladzatiha, suka rungumi abin da yake sha'awace sha'awace ne na duniya, abubuwa ne na jin daɗi da miƙe ƙafa a gidan duniya, sai suka rungumi waɗannan suka bar tafarkin Allah Maɗaukakin sarki. Wa radu bil hayatid dunya wa ma'annu biha, suka yadda da rayuwar duniya, suka sakankance a cikinta, suka yarda da zuciyarsu cewa wannan shine jin daɗi. Fa ha'ula'i sayalqawna ghayya, mana ya ce to Allah ya ba mu labari a nan cewa waɗannan za su samu mummunan sakamako, ai khasaran yawmal qiyama, za su kasance cikin waɗanda suka yi asara, su kasuwancin su bai yi riba ba, domin ba abin da za su samu sai mummunan sakamako. Wannan shine bayanin da malam yayi akan dunkulalliyar ma'ana ta abin da ta shafi me wannan aya take nufi. To a cikin faɗin fa khalafa min ba'dihim, sai wasu mamaya waɗanda suka biye bayan waɗannan da aka ba mu labarin yanzu, wa mimman hadaina wajtabaina, da abin da suka kwaikwaya na annabawa waɗanda suka biye bayan su da alkhairi, sai aka samu wasu sun maye gurbin su. Ma'ana mutanen ƙwarai wanda suka yi koyi da annabawa sun rayu sun gushe, sai wasu suka biye bayan su. Khalfun, faɗin khalfun, in aka ce alkhalf ana nufin abin da yake ya wuce ya ba da baya, maji'u shay'in ba'da shay'in yaqumu maqamahu, wani abu ya zo bayan gushewar wani abu wanda zai zamanto ya maye gurbin wannan abin da ya tafi din, sai zamanto kamar makwafi na abin da yake ya wuce. To ana karanta ta, ba ina nufin a ƙur'anance ba, sai dai a yaren larabci ana karantawa ana cewa khalaf, ana cewa kuma khalf. To amma guda biyun nan suna da bambancin ma'ana, don mu gane me yasa Allah madaukakin sarki ya ambaci a nan gurin da khalfun ba khalafun ba. Malamai suka ce in an karanta ta bi taskinin lam, to tana zuwa ne akan maye gurbi ta hanyar yin abin da yake mummuna, sai ya zamanto fi zammi, lokacin da ake za a yi kushe akan abin da yake an aikata. Suka ce kuma idan aka ce khalaf bil fathi, shi kuma sai a ce fil madhi, a cikin abin da yake yabo. Shi sa sai ku ji an ce salafu umma wa khalafiha, al'umma wanda yake sun gabata da kuma waɗanda suke sun zo a daga baya, wanda suka bi waɗanda suka wuce ɗin nan ta fuskar kwaikwayon su akan aikin alkhairi. Da haka waɗannan tun da yake sun maye gurbi ne ta hanyar aikata aiki na kushe, aiki da za a tuhumi ma'abocinsa, shi sa sai Allah ya ce khalfun. Kamar yadda kuma cikin ma'ana sukan ce wai khalfun idan ta zo bisukun ana nufin idan khalafahu man laysa min ahlihi, idan ya zamanto wanda ya maye gurbin ka ba daga cikin ahalinka ba ne ba, sai a ce khalfun. Amma idan ya zamanto cikin ahalinka ne, sai a ce khalafun. Kun ga yadda subhanallah yaren larabci Allah ya azurta shi da jari na kalmomi da kuma salo waɗanda suke dukkatin suke nuna irin kaiwa makura gurin rarrabewa tsakanin ma'ana. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai mamaya suka biye bayan su waɗanda yake ne suna aikata mummunan aiki, shi sa sai aka ce khalfun aba'u salata. To su waye waɗannan mamaya ɗin waɗanda yake suna masu tozarta sallah? Imamu Mawardi rahmatullahi alaihi a cikin tafsirinsa An-Nukat wal Uyun ya ce malamai sun ce khalfun ɗinnan, waɗannan mamaya ɗin sun rabu guda biyu. Wasu malaman suka ce ko dai waɗanda suke al-yahudu wan nasara, waɗanda suka biye bayan annabawansu da aka aiko musu, sai ya zamanto ba a wannan al'ummar ake magana ba, ana magana ne akan al'ummar waɗannan annabawa da aka jeranto wa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan sura ɗin. Allah yake ba shi labari bayan su da suke zaɓaɓɓu, Allah ya shiryar da su, da waɗanda suka yi imani da su sun kau sun gushe, sai wasu suka biye baya waɗanda suke masu aikata wannan munanan ayyuka da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata. Sa'ilin da wasu malaman suka ce a'a, ai ana nufin khalfun ɗin nan har ma a cikin wannan al'umma ɗin, ai minal muslimina.
Ko a cikin jinsin waɗancan annabawa, ko a yau aka samu wani wanda yake ya siffanti da wannan, to zai shiga cikin wannan azaba ɗin. Kamar yadda al'allama Ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi a cikin Adwa'ul Bayan ya ce, az-zahiru annahum al-yahud wan nasara. Zahirin jeren giyar ayoyin ya nuna a nan gurin Allah maɗaukakin sarki yana magana ne akan Yahudu da Nasara, wa ghairuhum min al-kuffar, da wasu wanda ba su ma daga cikin kafirai, min alladhina khalafu anbiya'ahum wa salihihim qabla nuzulil aya, waɗanda yake sun bi bayan annabawansu da nagartattun mutanensu kafin saukar wannan aya. Ma'ana Allah yana ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin irin mutanen da suka gabata ne a cikin waɗancan al'ummu. Fa adaa'u salata, sai suka tozarta sallah, wattaba'u shahawat, suka biye wa sha'awa sha'awan san zuciyarsu. Wa ala kulli halin, malam ya ce amma dai a kowane irin yanayi, fal ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Ko yaushe idan aya ta zo, ko da tana magana akan wasu al'umma daban ta fuskar wani hukunci tabbatacce wanda ya shafi gama garin halitta da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta, ba a taƙaice wannan hukunci, musamman irin waɗannan na abin da ya shafi sakamako wanda yake tabbatacce ne na cewa duk wanda ya kafirce wa Allah, duk wanda ya tozarta sallah, makomashi ita ce kaza. To don haka a nan sai mu izina da ibrar a ɗauke ta da cewa umumin lafzi ɗin za a kalla, gamewar lafazin, gamewar ma'anar, ba wai iyakan dalilin saukar da wannan aya ba. Wannan ka'ida ce mai girman gaske. Fa kullu khalfin adaa'u salata wattaba'u shahawat yadkhuluna fi dhammi wal wa'id al madhkur fi hadhihi al aya. Malam ya ce duk wani wanda yake ya bi bayan annabawa, ya bi bayan nagartattun bayi, tozarta sallah da biye wa san zuciya da sha'awa sha'awanta, to ya sani cewa zai shiga cikin waɗanda ɗinnan aka kushe aikin su a cikin wannan aya ɗin, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Kuma wannan ya fi dacewa da ya zamanto ya ɗauki ma'anar ga baki ɗaya ya sanya mana ita a cikin me rayuwarmu. Domin menene izin, menene dama cikin hikimar ba da labari? Ba da labari ana ba da shi ne don a ɗauki me izina, don a fahimci me abin da magabata suka yi na ƙwarai suka samu kyakkyawan sakamako, mu kwafa daga gare su. Me abin da wanda suka gabata suka yi na mummuna, wanda suka samu mummunan sakamako, mu yi ƙoƙarin tseratar da kawunanmu. Da haka sai ya zamanto cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ba wa al'umma fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam labari na al'ummar da suka gabata, waɗanda wanda sun biye bayan nagartattu amma suka tozarta ibadar sallah, suka biye wa son zuciya, ga sakamakonsu. Kuma kar ku faɗa cikin irin wannan aiki nasu, domin ga sakamakon da Allah ya tanadarwa ma'abota irin wannan aiki. To a cikin faɗin khalfu aba'us salata, malamai suke cewa me ake nufi da tozarta sallah a nan gurin? To fuskoki daban-daban malamai sun yi bayanin tozarta sallah da kuma abin da ake nufi. Wasu suka ce tarku habil kulliya, barin sallar ga baki ɗaya suka ƙiyinta, shine Allah madaukakin sarki yake nufi da cewa aba'us salata. Daga cikin wanda suka tafi akan wannan ra'ayi akwai Ibnu Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi, al-Wahidi, al-Khazin, duk sun tafi akan ra'ayin cewa barin sallah din gaba ɗaya shi Allah yake nufi da cewa aba'us salata. A cikin da suka ce a'a, barin wasu ɓangare na cikin sallah ɗin ta hanyar rashin tsaida sharaɗanta, rashin kawo ta da cikakkun rukunanta, rashin yin wajiban sallah ɗin ka zo da su yanda suke, sallar ta cancanci a yi ta, a tattaro innan abubuwa a haɗa mata shi. Sai suka ce to wannan yana nufin shine a salata. Sa'ilin da wani yanki na malamai suka ce a'a, jinkirtar da sallah akan lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta cewa a yi ta, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah ya sanya lokuta na musamman da za a yi sallah a ciki. Duk wanda ya zamanto ɗabi'arsa da halinsa shine ba zai yi sallah akan lokaci ba, to ya shiga cikin aba'us salata wattaba'us shahawat. Sai ya zamanto cewa wannan hukunci na tozarta sallah da yake kan wancan al'umma, har yanzu al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda suka kasance suna tozarta sallah za su samu kansu a cikin wannan hukunci. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Wattaba'u shahawat, kuma suka kasance masu bin son zuciya. In an ce musu ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ga hukuncin Allah akan kaza, zuciyarsu ga abin da take so, sai su bar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta, su tafi abin da zuciyarsu take so.
Sun biye wa ƙyale-ƙyalen duniya, sun biye wa abin da zai daɗaɗa musu zukatansu cikin abin da shaiɗan ya ƙawata musu ko suka yardar da kawunansu cewa wannan shine jin daɗi. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce: wattaba'u shahawat yatanawal kullu man ista'mala ma yashtahi 'an al-muhafazati 'alayha fi waqtiha. Yace ya shafi, ya game duk wani wanda yake zai yi amfani da abin da yake zuciyar shi ta kwaɗayi ta yi mishi da shi, wanda yake zai ture shi ko zai hane shi gurin ya yi sallah ɗin nan akan lokacinta, sawa'un kana al-mushtahi min jinsil muharramat. Malam ya ce tare da cewa ko da abin da zai yi wannan kwaɗayin nashi ko zai yi amfani da shi cikin jinsin abin da yake an haramta ne, ta ɓangaren kalma kulil Muharram, kamar abin da aka haramta a ci, wal mashrubil Muharram, da abin da ake an haramta wa mutum ya sha, wal mankuhil Muharram, da aure ko alaƙa wadda take tsakanin miji namiji da mace wadda take haramtacciya, wal masmu'il Muharram, da abin da mutum zai ji wanda yake haramun ne da ya ji shi. Duka waɗannan koma wani nau'i ne na Muharram ya shiga ciki idan ya kasance zai yi silar da zai tozarta mutum zuwa ya sa mutum akan ya tozarta sallah, ya gagara yin ta akan lokacinta, ta yadda sai mutum ya kasance ya je wurin biki, an kunna kaɗe-kaɗe da raye-raye, ana tarwa, ana ta cashewa, wannan abin ya ja shi ya hane shi zuwa ga yi sallah akan lokaci, ya zamo almasmu'ul Muharram a nan gurin. Ittaba shahawa, ya bi sha'auce sha'aucen duniya gurin ya yi amfani da wannan ya tozarta sallarsa akan lokacin ta. Kin je event center, ana ta kiɗa, ana ta didima, ana ta rawa, kina ta rawa a gurin biki, a yi magariba, a yi isha'i, duk baki ba, sai kin koma gida sannan ki bin da kika tsaya yi ya zamanto cewa kin biye wa sha'awar zuciyarki ne, kin biye wa son ranki ne, kika tozarta wannan sallah. Da haka wattaba shawat, na zaɓi wannan misali ɗaya ne saboda yadda yake ya yawaita a cikin al'ummar mu mata a yanzu, musamman in sha'anin biki ya zo. Allah ya shiryar da mu. To malam ya nuna mana duk waɗannan nau'in abubuwa waɗanda suke Muharram da za su ja mutum su sa daɗinsu ko yadda ya ƙawata wa zuciyar shi su hane shi da yin sallah akan lokacinta, su ingiza shi zuwa ga yin tozarta sallah, to suna cikin wata shahawat. Kamar yadda kuma ya ce au kana min jinsil mubahat, ko kuma yana cikin abubuwa waɗanda suke halattattu, lakin al israfu fihi yunha anhu aw ghayr dhalik, sai dai wuce gona da iri gurin amfani da wannan halattaccen abin ya bayi zuwa ga ya azama abocinsa ya tozarta sallah, to a nan gurin shi ma ne ittaba shahwa. Wani abinci ne, wani abin sha ne, a asalinsa halal ne, amma in kika ci shi, in kika sha, in kika yi amfani da shi, zai bayi zuwa ga ya haifar miki da kasala, zai sa kiki yi bacci har lokacin sallah yayi ya zo ya wuce kina kwance kina baccin nan. To bai halatta ki amfani da shi ba. In kin yi amfani da shi a daidai wannan gabar, zai zama to kin biye wa sha'awar son zuciyarki ne. Kin sani ɗabi'ar abinci kaza in kin ji tana kashe miki jiki. Wasu mutanen suna cewa in sun sha kunu ko in sun sha fara tana kashe musu jiki. Ga lokacin sallah ya taho, amma kika zauna kika sha faraki, kika ƙoshi, kika kwanta kika yi ta bacci, lokacin la'asar ya hamma gari ba ta yi, sannan kika tashi, sannan kuma sai ki ce man nasiya salatan aw nama anha, bayan ke kika biye mawa me son zuciyarki. Lafiya lau, ba wai magani ne na wata lalura ba, ba wai wani matsi aka shiga ba. To irin waɗannan abubuwa ɗin malam yake nufi a nan gurin. Da haka wannan misali ne malam ya kama mana. Sannan ya kuma cewa fa min ishtaghala an fi'liha fil waqti bi la'ibin, duk wanda yake ya shagaltu da yin sallah ɗin da wani wasa, aw lahwin aw hadithin ma ashabi aw tanazzuhin fi bustani aw imarati aqari aw sa'yin fi tijarati aw ghairi dhalika, faqad adaa tilka as-salata wattaba'a shawatihi. Malam ya ce duk wanda yake ya riƙi zama yayi wata hira, wani yawo domin buɗe ido, ko kuma ya yawata a cikin lambu domin ƙawata ran idanunsa da kuma sanyaya zuciyarsa, ko wata tattaunawa da zai yi ta kasuwanci, ko wani gini da ake masa ya tafi site ɗinsa ya je kallon me ake ginawa a jabalo can, sauke can, ba nan nake so ba, ga yadda za a yi, ko wani kasuwanci da za a zauna ana wani mitin na ƙulla-ƙullar ya za a yi kasuwanci kaza, ya za a siyo kaza a samu riba kaza, ko ma dai menene ka bari ya ɗauke maka hankali akan yin sallah akan lokacin ta, malam ya ce to ka bi son zuciyarka wanda ya iza ka zuwa ga tozarta sallah. Na zaɓi in karanto mana wannan magana ne binassin saboda muhimmancin da sallah take da shi.
Kuma mu gane cewa duk abin da zai iza mu zuwa ga tozarta sallah da yinta akan lokacinta, to akwai barazanar mutum ya zamanto ya faɗa cikin wannan sakamako da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata. Allah ya kiyashe mu. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fasawfa yalqawna ghayya, to tabbas za su samu azaba wadda take azaba mai daɗi, ba da daɗewa ba, ba da ɓata lokaci ba, lokacin kawai ake jira ya ƙara so, idan ya zo za a tabbatar musu da wannan azaba wadda take mummuna, azaba mai sharri. A cikin lafazin ghayyan, malamai masu tafsiri an hakaito ra'ayi daban-daban gurin ƙoƙarin ba da ma'anar me ake nufi da alghayya a nan gurin. Wasu suka ce al-khusran wa al-husul fil waqt. Abinda ake nufi da alghayy shine hasara da mutum ya shiga cikin halin ni'yasu da taɓewa. Wasu suka ce ɓata, sharri da ɓata da kuma haiba, ma'ana mutum ya waye gari ya ji kansa a cikin wani tsananin nadama da jin cewa abin da na sa rai ban samu ba ko ba ni da hanyar samunsa, abin da ya yi fatan ya same shi ya waye gari ya ga duɗin kuma hanya ta toshe, ba da damar dawowa ya zo ya gyara. Wasu suka ce a wadin fi jahannama min qaihin, abin da ake nufi da alghayyi wani me ake cewa wadin ne, subhanallah, kwazazzabo, alhamdulillah, wani kwazazzabo a cikin wutar jahannama wanda yake min qaihin li'annahu yasilu fihi qaihu ahli an-nari wa sadiduhum. Kwazazzabo ne a cikin wutar jahannama wanda yake ruwan ɗiwa, ruwan ciwo na waɗanda suke cikin wuta saboda tsananin azabar da Allah ya yi musu yana zamantowa yana kwaranyowa a cikin wannan kwazazzabo ɗin, sai ya zamanto su kuma waɗannan sakamakon su shine a saka su a cikin wannan kwazazzabo. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Wa huwa ba'idul qa'ri khabithut ta'mi, ga zurfi sannan kuma ga ɗanɗano mummuna mara daɗi. Don haka su ƙarin azabar akan wuta, ga kuma wani ƙarin azaba da aka yi musu. Wasu suka ce ai abin da ake nufi da alghai dalalan fil akhirati an tariqil janna, wai rudani da za su samu da ɓata da za su samu gurin tafiyar su aljanna. Ga aljanna an hango ta amma an tafi sai a ɓace, saboda dama Allah bai sanya su cikin waɗanda yake za su same ta ba, sai a rubuta musu ɗimuwa da rafkana da ɓata su kasa riska. Da kuma wasu maganganu waɗanda suke masu yawa a ƙarƙashin ma'anar alghai, wanda dai idan muka tattare su a ƙarshe duka ba sa cin garo da juna gurin ba da saƙon cewa fa fasawfa yalqauna ghayyan, ai za su samu mummunan sakamako na azaba ta ƙoli wanda aka gadar mawa waɗanda suka aikata wannan aiki na tozarta sallah da biyewa son zuciyarsu. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Kuma wannan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi shi a cikin Alƙur'ani mai girma a wurare daban-daban. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu wan naru mathwan lahum. Ba su wani tantance me za su ci wanda yake na halal, me zai amfanar da su, me zai karfafe su a ibada su, ci suke kai ka ce irin dabbobi waɗanda suke ci duk abin da suka samu. Allah ya ce sakamakon su shine wuta. Allah ya kiyashe mu. Innal ladina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya wa tuma'annu biha wal ladina hum an ayatina ghafilun. Allah ya ce ulaika ma'wahumun nar bima kanu yaksibun. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. To sai Allah madaukakin sarki yayi togaciya. Yanzu an faɗi hukunci wanda yake gamamme ne wanda suka tozarta sallah suka biye wa san zuciya da sha'auce sha'aucenta, sai aka ce illa man taba, face sai dai waɗanda suke sun tuba, ma'ana sun bar wannan mummunan aiki, sun yunƙura za su koma hanyar Allah, wa amana suka yi imani, wa amila salihan sannan kuma suka aikata aiki na ƙwarai. Sai Allah ya ce fa'ula'ika yadkhuluna aljanna, da sannukan waɗannan za su kasance cikin ‘yan aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin ahalin aljanna. Wannan ya nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba da ƙofa na waɗanda in sun faɗa cikin wancan aikin ma, to ga wata dama da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ne ya zamanto cewa sun nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki, sun nemi yafiyarsa, sun aikata aiki na ƙwarai. Shi sa ma ya ce illa man raja an tarki salawati wa ittiba'i shahawat. Wancan sakamakon fa tabbas in an yi wannan aikin za a fada a ciki, sai dai waɗanda suka bar wannan mummunan aiki na barin sallah ko na tozarta sallah, sannan suka bar wannan mummunan aiki na biye wa son zuciyarsu, suka dawo hanyar Allah, fa inna Allah yaqbalu taubatahu. Malam ya ce to tabbas Allah madaukakin sarki zai karɓi tubansu.
Tuban ma'abocin wannan tuba din. Wa yuhsinu aqibatahu, zai kyautata makomarsa. Wa yaj'aluhu min warasati jannatin na'im, sannan zai sanya shi cikin waɗanda suke za a gadar musu da aljanna wadda take gidan ni'ima ne, gidan samun kwanciyar hankali. Kuma wannan yana daga cikin rahamar Allah Maɗaukakin sarki ga bayinsa, ya zamanto cewa bawa ya aikata mummunan aiki, ya yi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hane shi akan ya aikata, to amma kuma idan ya gane gaskiya, Allah ya nufe shi da shiriya, ya nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa. A cikin Suratul Furqan Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari: wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Sai ce me? Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Sun nemi gafarar Allah, sun tuba, sun koma kan tafarki na ƙwarai, sun yi imani, sun aikata ayyuka waɗanda suke nagartattu, to ba kaɗai gafarta musu ba, ba kaɗai dacen da suka samu ba, za su samu wani tagomashi daga gurin Alkarimu, shine yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Munanan ayyukan da suka kasance suna aikatawa, Allah zai musu musayansu da ayyuka na alkhairi. Sun kai mummuna, a karɓa a ba su kyakkyawa. Sun kai ratattatakke, a karɓa a ba su wanda yake mai inganci, cikin rahamar Allah Maɗaukakin sarki da jin kansa. Sai Allah ya ce wala yuzlamuna shay'a, ba za a zalunce su da komai ba. Da ma zalunci da ɗai bai zamanto sifa ta Allah Maɗaukakin sarki ba. Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama. Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi bisa abin da Manzo sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana fil hadith al-qudsi: ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta wa kaina zalunci, wa ja'altuhu bainakum muharrama, na sanya shi a tsakaninku ya zamanto ne haramun ne, ban halatta muku ku zalunci junanku ba ko da da ɗai ne. To Allah Maɗaukakin sarki bai siffanta da sifa ta zalunci ba. Wala yazlimu rabbuka ahada wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Inna Allaha la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Inda zaka zo da abin aiki na ƙwarai guda ɗaya, ganin daman Allah ne cikin rahamarsa da jin kansa da cikar adalcinsa shine ya karɓi wannan aiki na ƙwarai naka kyakkyawa, ya riɓanya maka shi, ya zamanto ya baka lada mai girman gaske wanda yake ya fi ƙarfin aikinka, da ɗai ma bai yi kusa da aikinka ba, ballantana ya zamanto ka same shi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya ya ba mawa duk wani wanda yake mai yunƙurin ya koma kan tafarki na daidai wani aminci, wani albishir wanda yake zai ƙarfafi wannan bawa domin ya samu nutsuwa, ya ji cewa kada ya kalli bayansa ya ce ni na yi kaza, na yi kaza, ka anya Allah ma zai yafe min, anya Allah zai gafarta min duk yawan laifukan nan. A'a, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cikin cikar adalcinsa shine zai karɓe ka matuƙar ka tuba, matuƙar ka aikata aiki na ƙwarai, to za a gafarta maka, kuma sannan za a musanya abin da yake kana aikatawa na mummuna da abin da yake za ka samu kyakkyawan sakamako. Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. Na'am, malama.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب. إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما. ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana, ma'ana bayan an faɗi wannan sakamako da aka tanadar mawa waɗanda suke sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, sun nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki, sun aikata aiki na ƙwarai, to ga sakamakon da za su samu. Bayan Allah ya yi musu magana da abin da yake na jan hankali, kuma an gaya musu mai sakamakon ya ƙunsa, shine za su samu aljanna, za a shigar da su gidan aljanna. To yanzu sai aka shiga yi musu wasafin menene aljanna, don kar a ba su kurman baki, kar a yi musu bayani wanda yake ba su gane ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce jannati adin, wannan gidaje na aljanna da za su samu wanda yake na dindindin, Allati wa'ada ar-rahman ibadahu bil ghaib, wanda yake Allah Maɗaukakin sarki mai rahama yayi wa bayansa alƙawari da su, alhali ba su ganta ba, ba su ga wannan gidaje na aljanna ba. Sai Allah ya ce innahu kana wa'duhu ma'tiya, lallai kuwa alkawarin Allah Maɗaukakin sarki ya tabbata mai zuwa ne. Kada su ɗauka kawai an gaya musu ne haka nan. La yasma'una fiha laghwan illa salama, ba za su ji wani zancen banza ba a cikin wannan aljanna, a cikin wannan gidaddaji, sai sallama, sai aminci, shine abin da za su samu a ciki. Walahum fiha rizqun bukratan wa ashiya. Allah madaukakin sarki ya ce kuma arzikin su na nan tare da su a cikin su a cikin safe da kuma yamma. Wannan ayoyi Allah madaukakin sarki ya ba da wani wasafi na musamman da aljanna din take da shi. Ma'abotan aljanna waɗanda aka gaya muku ga aikin da in kun yi shi lallai za ku amsa sunan ahalin aljanna. To ga abin da zai ƙara muku ƙwarin gwiwa, ga abin da yake zai sa muku ku ji kun ƙara sakankanci wa da neman wannan aljanna ɗin da ƙara zage dantse cewa jannatu adinin ce. Ba kawai kaɗai za a shigar da ku wannan gida na jin daɗi ba ne ba ku shiga ku fito, a'a, gida ne wanda yake idan kun shiga za ku zauna dindindin a ciki. Kusan yana daga cikin cikar daɗi da samun nutsuwa shine in an gaya maka daɗin da zaka samu a ce an baka shine zaka karɓi wannan abin ka cokar. Yanzu aka samu wani gida aka ƙera shi, aka gyara shi, aka sa duk wani kayan alatu na gidan duniya a ciki, sai aka ce miki idan kika yi aiki kaza za ki shiga wannan gida. In an faɗi shiga, za ta iya ɗaukan in shiga in fito, za ta iya ɗaukan in shiga in yi ne in fito, za ta iya ɗaukan in yi sati, in yi wata, in yi shekara, in yi wani adadin lokaci amma in fito. Shi yasa a nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'ula'ika yadkhuluna aljannata, an faɗi za su shiga aljanna. To bari a gaya musu irin nau'in shigar da za su yi. Shi sa sai aka ce jannati adnin, shigan da za su yi mawa aljanna zama ne za su yi a ciki na dindindin wanda yake babu fitowa, khalidina fiha abada, za su zauna a cikin su a cikin wannan gida na aljanna har abada. Allati wa'ada ar-rahman, wadda Ubangijinka mai rahama mai jin ƙai yayi alƙawari ga ita. Kuma wannan alƙawari, alƙawarin bil ghaibi ne. Ko mu'minai da ake ba ku labarin aljanna, da ake gaya muku abin da yake cikinta, da ake kwaɗaitar da ku, da ake gaya muku irin tanade-tanaden da Allah yi a cikin gidan aljanna, kun gani? Ba ku gani ba. Wanzu sallallahu alaihi wasallam ya ce fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taɓa ganin irinsa ba, kunne bai ji labari isasshen labarin da zai ba da hoton mutum ya hango wannan abin a cikin zuciyarsa ba, kamar yadda zuciya ma bata yi tunani ba, bata yi hasashe ba. Domin sanda zuciya take hasashe, tana hasashe ne na abin da ta taɓa gani ko an taɓa faɗa mata, an kwatanta mata da wani abu da ta taɓa gani. To ba wanda ba abin da ake da shi da za a yi kwatancen abin da yake na gidan aljanna a irin abin da muke da shi a duniya. Zuciya tana hasashe sanda ya zamanto an ba ta labarin wani abu da ta ji da kunnuwa, ta anshi saƙon, sai ta tuno ga wani abu da na taɓa jin labarinsa, aka kwatanta min shi, hankali ya ɗauka. Zuciya kuma bata taɓa hasashen wani abu wanda yake an hakaito shi ga shi a aljanna ba, bisa abin da ta taɓa iya ji na labari. Da haka shi yasa idan bai gani ba, kunnen bai ji ba, ballantana zuciyar ta yi aikinta na hasashe. Shi yasa aljanna ya zamanto an yi imani da ita ne, an yadda da ita ne bil ghaibi, saboda ba a taɓa gani ba, ba a taɓa kuma tunanin za a ga wani abu na jin daɗi wanda yake ya dace da abin da ake ba da labari akan abin da yake Allah ya tanada a aljanna ba a gidan nan duniya, babu irinsa. Shi sa sai ya zamanto imaninsu da wannan aljanna bil ghaibi ne. Shi sa ar-Ras'ani ya ce ai wa'adahum biha wa hiya ghaibatun anhum, yayi musu alƙawarin aljanna alhalin aljannan nan ba ta gaban su, ba su santa ba, aw hum ghaibuna anha, ko su ba su je gare ta ba, ba ta tare da su, su ba sa tare da ita, amma an gaya musu, an ba su labarin ta, kuma sun yi imani da wannan. Innahu kana wa'duhu ma'tiya. Lokacin da ya kasance an baka labarin abin da baka sani ba, baka taba gani ba, baka taba tunani ba, sai ya zamanto kana ba da ɗayan biyu a cikin zuciyarka, ko abin nan ya yiwu Ko ba yanzu ba, sai Allah ya kautar maka da wannan ɗayan biyun, ake so ka riƙi guda ɗaya, cewa innahu kana wa'duhu ma'tiya, ai cewa Allah Maɗaukakin sarki alƙawarinsa kan tabbas mai zuwa ne. Tun da ya muku alƙawari, to za ku samu wannan aljanna ɗin, domin wa'adallah la yukhlifu Allahu al-mi'ad, alƙawarin Allah tabbas Allah Maɗaukakin sarki baya saba alƙawari. Wasafinta na gaba, la yasma'una fiha laghwan illa salama. A cikin gidan aljanna ba sa jin wani zance na banza, babu wasu maganganu wanda yake ma'abocin sauraron su zai ji ya kyamace su, babu wasu maganganu na sosa zuciya, ba sa jin maganganu wanda Allah Maɗaukakin sarki bai yarda da su ba. A nan duniya za su iya jin maganar da Allah bai yarda da ita ba, maganar da Allah baya so, ko sun ki ko sun so, za su iya wucewa su ji ana yi. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya ba su directives ne da za su bi da irin wannan, wa idza marru bil lagwi marru kirama, saboda an san kunnen ka wataran zai iya riska, baka so amma sai ka ji. Ba ki so ki ji kiɗa, amma wata rana dole kin fito daga gidanki kina tafiya za ki ji kiɗa. In gidanki yana kusa da event center, wata rana ana biki, dole haka za a kwana ana miki rijige rijige, ba yanda kika iya, baki isa ki hana su ba. To amma a aljanna fa babu wannan. Jahili wanda yake bai yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ba, ko kuma wanda ya yi imani Allah ya jarabce shi da mummunar ɗabi'a, zai iya gaya miki maganganu na banza, zai iya zagin ki, zai iya tozarta ki, zai iya cin mutuncin ki, zai iya aibata ki, zai kai miki kalmomi na jahiliya. Shi yasa sai aka ce wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan jahilai suka yi musu magana wanda take kunshe da jahilci, su mu'minai na ƙwarai ba abin da suke cewa sai me? Aminci, aminci, ba sa ramawa, ba sa maidawa. Duk waɗannan da san ranki kika ji su, ba da san ranki ba, amma Allah ya jarabce ki kin ji su a nan duniya, to sai ake baki wani tabbaci da aminci cewa a ranar gobe kiyama kika shiga gidan aljanna ba fa za ki sake jin wasu maganganu marasa daɗi ba. La yasma'una fiha lahwan illa salama, babu abin da za su ji a gidan aljanna face zance wanda yake na aminci, zance wanda yake sadar da ma'abocinsa da samun kwanciyar hankali. Shi yasa al'allama rahmatullahi alaihi Abdurrahman Sa'adi yake cewa innal aqwal as-salimata min kulli aibin, abin da Allah madaukakin sarki yake nufi da la yasma'una fiha lagwan illa salama, ai fa sai maganganu waɗanda suke an kuɓutar da su daga dukkanin wani nau'i na aibi, min zikrillahi, na daga ambaton Allah, wa kalami sururin, da magana wadda take za ta iya sa ma'abocinta farin ciki, wa bisharatin, da albishir, wa mutarahati al-ahadith al-hasanati bayna al-ikhwan, da tattaunawa tsakanin yan uwa, tattaunawa da take kyakkyawa, da kalmomi masu daɗi, da kalmomi na farin ciki, wa sama'i khitabir Rahman, da sauraron maganar Allah madaukakin sarki mai jin kai, jawabin da zai yi wa bayinsa mu'mini, wanda wannan yana cikin kyakkyawar aqida ta Ahlus sunna wal jama'a cewa Allah madaukakin sarki zai yi magana da bayinsa mu'minai a gidan aljanna. Wal aswati shajiyyati min al-huri wal mala'ikati wal wildan, da sauti wanda yake mai kwantar da zuciya, sauti wanda yake mai cike da nutsuwa, sauti wanda yake mai taushi wanda za a ji daga mala'iku, daga kuma alwildan, ‘ya'ya. Kun sai yana daga cikin cikar kamalan ni'ima ya zamanto ‘ya'yan da Allah Maɗaukakin sarki zai sanya a cikin aljanna waɗanda suke masu ɗeba kewa, masu sanya ma'abotansu farin ciki. Wan naghamatil mutriba wal alfazir rakhima, malam ya ce da sautuka waɗanda suke masu ebe kewa ga ma'abocinsa idan ya ji irin sautin da yake tasiri ɗin nan a cikin zuciya, ya kwantar da hankali, sauti wanda idan ma'abocin shi ji zai samu nutsuwa. Malam ce li anna dara daru salamin, saboda ita wannan gida gida ne na me? Na aminci da kwanciyar hankali. Falaysa fiha illa salamu tamu min jami'il wujuhi, babu abin da yake cikin aljanna face aminci, cikakken aminci wanda yake ta kowace fuska Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar da shi. Allah Maɗaukakin sarki ka azurta mu da aljanna maɗaukakiya. To a nan malamai suka ce illa salama ya ƙunshi abubuwa da dama, kamar yadda muka ji Abdurrahman Sa'di rahmatullahi alaihi al'allama ya kawo misalai daga cikin nan. Wasu malaman suka ce ai ana nufin cewa addu'a da za su dinga yi a cikin aljanna, da'awahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhir da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin.
Za su dinga yi mawa junansu fata da addu'a na alkhairi in sun haɗu, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Shi sa ake cewa sallama, sallama ɗabi'a ce, hali ne na 'yan aljanna. In suka haɗu da junansu suna roƙa mawa junansu aminci. Sannan ya ƙunshi maganar da mala'iku za su yi musu, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Kamar yadda Allah madaukakin sarki zai musu sallama, salamun qawlan min rabbir rahim. Sannan kuma a kuma ɗaya ɓangaren, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Da kuma inda Allah madaukakin sarki ya nuna a tsakanin su ma maganar da za su dinga yi ta yau da goben su a cikin aljanna din aminci ce. La yasma'una fiha lahwan illa ta'thima, illa la yasma'una fiha lahwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Aminci, aminci, ba ya faɗa da kowa. Da haka babu bakar magana, babu habaici, babu zagi, babu zambo, babu kyafuce, ba komai. Magana ake ta aminci da aminci. Allah madaukakin sarki ya ce wa lahum rizquhum fiya, a cikin wannan aljanna din arzikinsu yana nan a tare da su, bukratan wa ashiya, safiya da maraice, da safe da yamma za su dinga samun arzikin Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aljanna din. To sai malamai suka ce walahum rizquhum fiha.